Mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Ayyukan 'yan bindiga na ci gaba da tunzura 'yan Najeriya, abinda kan kai wasu lokuta ga jama'a su ɗauki doka da hannu. Irin haka ne ya faru a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya a makon da ya gabata, inda jama'ar gari tare da masu aikin tsaro na sa-kai suka yi wa wani Bafulatani kisan gilla da sunan cewa shine Carande, jagoran barayin da ke addabar jama'ar yankunan Illela, Gwadabawa da wasu sassa da ke gabashin Sokoto. To sai dai ƙungiyar Fulani ta ƙasa ta Miyetti Allah ta ƙara akan cewa abin da aka yi ɗaya ne daga cikin jerin ayyukan cin zarafi da ake yi wa Fulani.
Sunana Bello Aliyu Gotomo, kuma ni National Secretary General ne na Miyetti Allah ta Najeriya. Wani kashin gilla da aka yi ma mutanenmu, abin ya wuce wuri. Shekaran jiya akwai wani Bafulatanin mu na Asara, sarkin Fulani Asara, yana kan hanya zai shigo Sokoto, aka tare shi nan bakin Kware, garin Kware. Aka kama shi, aka kai shi gani, aka kashe shi, kuma aka yi guntu-guntu na naman shi. Yau in an kashe Carambe ɗin nan, tunda an ce shugaban yan daba ne shugaban, ai mu marawa za mu yi murna kuma mu yi shagali cewa dan ta'adda an kashe shi. Amma wannan dai da aka kashe shekaran jiya, sarkin Fulani Shehu Asara ne, wanda an naɗa shi sarkin Fulani, inda yana da wata mugunta ba za a naɗa shi ba.
Na tuntuɓi wani mazaunin garin akan ko suna da tabbacin ɓarawon ne aka kashe.
A to, mu yan sa kai din su haka mu suka zo da shi, suka ce shine, to shine mutanen gari suka kashe shi.
Ba ku tsaya kuka bincika ba, kawai da 'yan sa kai suna kawo suka ce shine sai aka yi mai wannan aikin?
A sai mutane suka kashe shi ba.
To yanzu wani yanayi ake cikin nan Giga ne da kuma can?
Yanzu yanayin da ma ake ciki, ga barayin nan sun taho mu, sun kashe muna mutane, sun yi mutum takwas yanzu yanzu magana da ake ciki.
A ina?
Nan Giga ne, nan bakin gareja, nan akwai wani dan daji nan ƙauyen Giga ne da yamma ga Giga ne. Nan yanzu haka nan ina bakin asibiti ne wurin ganin wani bawan Allah da sun kalbi.
Har wa yau na tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a yankin wanda baya so a ambaci sunansa, wanda ya ce tabbas barawon ne aka kashe, duk da yake daga baya suna jin ƙananan maganganu na cewa ba shi ne ba. Na tuntuɓi rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, inda muƙaddashin kakakinta a jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewa.
Officially haka babu wanda ya zo ya yi report ɗin cewa ba wancan ɗin ta'adda ne aka kashe ba. Kaga su police cannot even tell you wancan Carambi aka ce mai ko Carambi da aka cewa an kashe. A police ba san shi da huska ba, vigilante suka yi wannan action din, kuma we tried all effort mu abun ga ne, amma kaga ba mu samu ba, saboda ni aka ce mai, kamar yadda ni gaya ma, officially ba mu da wani abu da zai da pointing wannan, but an kashe mutum, yes, quite alright, an kashe. Kamar yadda an saba dai ana kai bincike da sauran abubuwa, we are still on the matter.
Ƙungiyar Miyetti Allah dai ta ce yanzu haka Fulani suna fuskantar barazana a wasu sassan Najeriya, domin ba da jimawa ba an hallaka wasu Fulani makiyaya su 10 a wani yanki na jihar Niger.
Aka tare su a Mashegu Local Government, yara guda 11 suna tare da garke takwas na tumaki, garke uku na shanu. Aka kama su duka aka kashe su, aka bar guda ɗaya. Kuma duk yaranmu ne na nan Sokoto.
Masana na ganin cewa wannan lamarin idan ba a kula cikin hanzari ba yakan iya kai ga haifar da mummunan matsala fiye da yadda take yanzu. Akan hakan ne ma ƙungiyar ta ce za ta tunkari mahukunta da neman ɗaukar matakan da suka dace domin takaita matsalar. Muhammad Nasir.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.